Wannan addu'a ne wanda Mala'ika Jibril alayhi salam ya sauko da shi a wayannan kwanaki 10 na Zulhijja, wanda duk wanda ya riƙe su Allah zai biya mai buƙatan shi, sannan zai haɗu da albishir albishir tsawon wannan shekara, zai haɗu da karamomi na ban mamaki alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani. Wannan fa'ida ne na wannan wata, wata na Zulhijja, wanda wayannan kwanaki 10 ba wanda Allah zai ba shi damar raya wayannan ranaku sai wanda Allah yake so. Sannan duk wanda ya bari wayannan kwanaki suka wuce shi, to ya yi matuƙar asara, don wannan yana daga cikin ranaku masu matuƙar girma a rayuwarmu wanda aka yi mana kyauta da su alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri namu na yau akan wannan addu'a ne, wayannan kalamai guda biyar wanda Mala'ika Jibrilu ya sauko da su a wannan kwanaki zuwa ga Annabi Isa, wanda wannan ana riƙe wannan addu'a, mutum zai iya riƙewa ƙafa 100 a wayannan kwanaki ko ƙafa 10, gwargwadon yadda mutum zai iya. Duk abin da mutum yake da shi a gaba, yake so Allah ya biya mai wata buƙatar shi, to ka riƙe wannan sirri, za a sha mamaki. Sannan Allah zai buɗe maka ƙofofin alkhairai alfarman wannan addu'a, sannan zai kulle maka wasu ƙofofi na sharri daraja na wannan addu'a. Sannan mutum zai haɗu da albishir albishir iri-iri daban-daban, sannan farin cikin mutum zai dawwama har tsawon wannan shekara alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan addu'a ita ce kamar haka, wanda insha Allahu za mu sa addu'an a description in Allah yadda, sai a duba a wurin. Shine kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ahadun samad, lam yattakiza sahibatan wala walada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ahadun samadun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hasbiyallahu wa kafa, sami Allahu liman da'a, laysa wara Allahu muntaha, wara Allahi muntaha, wa anna Allaha al-akhiratu wal ula. Ashhadu Allaha bima da'a wa annahu bara'a mimman tabra'a wa anna Allaha al-akhiratu wal ula. Wannan ita ce mutum zai riƙe ƙafa 10 ko ƙafa 100 a wayannan ranaku. Sannan duk wanda ya riƙe ya sha mamaki wajen alkhairai da buɗi saboda darajan wannan addu'a da kuma darajan wayannan kwanaki. Wannan fa'ida haka yake, kar mu yi wasa. Wayannan ranaku ne da ake raya su da ibada da neman kusanci da Allah da kuma miƙa buƙatu zuwa ga Allah. Sannan a bar ma Allah A sha mamaki alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.